Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Kamar yadda aka sani, shirin Zauren Matasa shiri ne da mukan tattauna abubuwa da suke da wato jiɓi da rayuwar matasa, musamman ma matasanmu na arewacin Najeriya. Kuma bisa al'adar shirin mukan gayyato baƙi ko kuma baƙo yanda dai ya sawwaƙa domin mu tattauna akan wani al'amari wanda muke ganin za mu iya lalubo bakin zaren matsalar. A yau ni Shamsiyya Hamza Suleiman tare da babban baƙona Usman Yusuf Gusau za mu tattauna dangane da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Amma kafin sannan zan gabatar muku da babban baƙon namu na wannan zauren. Malam Usman, muna yi maka barka da shigowa Zauren Matasa.
Yawwa Shamsiyya, ina gode, ina godiya sosai.
Ya ibada?
Ta ibada alhamdulillah, tana nan ana yi.
To Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To masu kallon mu, kamar yadda muka sani muna cikin yanayi ne na azumi, kuma wato bisa dukkan alamu ƙaramar sallah dai tana ta gabatowa nan dai da 'yan kwanaki za a iya cewa.
Insha Allah, in dai ga rai ga lafiya. Insha Allah.
Yawwa. To kuma shi wannan bikin sallah biki ne wanda za a ce duk wani ɗan musulmi yana da burin ya sha ruwa, ya ɗan samu shi ma ya raha, ya nishaɗi, ya kuma wato ziyarci 'yan uwa da abokanan arziki a yanayi dai na bukunkuna na al'ada da aka saba gudanarwa a kowace shekara. Wannan dalili ya sa muka ga yiwuwa da kuma dacewar mu tattauna wani batu mai matuƙar muhimmanci wanda kusan al'amari ne ya zama ruwa a jallo a tsakanin al'ummar arewacin Najeriya, inda Malam Usman, yawanci idan aka ce sallah ta ƙarato, da yawa daga cikin matasa sukan ci dogon buri na cewa za mu yi kaza, za a yi haɗa club, za a yi Yawwa, get together da kuma irin su sallah show ɗin da ake faɗa.
Get together. One day after sallah.
Yawwa.
Zuwa sun.
Yawwa. To kuma irin wannan yanayi zaka ga abokanai ne wanda a turanci ake cewa peer groups. Zaka ga an taru abokanai, ya Allah wasu ka ga maza zalla ko kuma a cakuɗu tsakanin maza da mata. Wasu ma zaka ga abokanan karatu ne wanda aka yi ko sakandare ko kuma jami'a tare.
Ana sakayawa da sunan bukukuwan sallah.
bukukuwan
Ko kuma me ake kiran taron makaranta, old boys. Ana sakayawa sai ya koma
Sai ya koma wani abun daban. Kuma a cikin wannan taron abubuwa da yawa sukan faru. Wasu sukan yi abubuwan da ya dace, wasu kuma sukan yi ƙoƙarin su sauka daga kan hanya, inda zaka ga a wannan yanayin za a canza wasu ɗabi'u. Wani ma idan bai taɓa yin shaye-shaye ba, a nan zai fara. Wata ma sai ka ga a cikin abokanan, kamar yadda suke faɗa cewa ana aboki namiji, sai a jefa mata 'yar ƙwaya a cikin lemu, wani abu ya faru ba tare da an sani ba. Wata a ranar bata taɓa kwana ba a gidan iyayenta ba, a ranar zaka ga ta fanɗare ta tafi ko gidan ƙawaye ko gidan saurayi, an tafi an kwana. So ma ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau a cikin wannan zaure namu na matasa. A taƙaice dai gargaɗi ne da kuma kira da kuma jan kunne ga matasanmu dangane da an tabbatar da an kiyaye yayin da ake gudanar da shagulgulan sallah. A cikin wannan shimfiɗar da na yi, Malam Usman, me za ka iya tofawa akan wannan maudu'i da muka ɗauko a yau?
To haka ne Shamsiyya, kamar yadda kin kai bayani, ana bukukuwan sallah, sannan kuma mafi yawa wasu akan fake da wasu bukukuwa, musamman 'yan makaranta. To in dai kayan makaranta, kowa ya sani cewa ƙaramar sallah lokaci ne wanda ake ganin lokaci ne mai yawa, ba kamar babbar sallah ba. Sakamakon babbar sallah akwai yanke-yanke, gyaran nama da sauran makamancinsu. Amma kuma wannan in an sha ruwa ana ƙoƙarin a je a yi gaishe-gaishe da 'yan uwa. To da an gama wannan shikenan sakamakon babbar sallah. To ganin haka ne mutane sukan yi ƙoƙari su yi organizing na waɗanda sun kai karatu tun daga matakin primary school, secondary school zuwa tertiary, zuwa makarantar gaba da secondary. To ana ƙoƙarin a haɗa, sai a ce to ya za a yi bikin sada zumunci. To in ka zo bikin sada zumuncin nan, su da dama mafi yawa wannan bikin ana yin shi ne da sunan makaranta, amma ana canza mishi suna. Bai da bambanci da wani party wanda aka haɗawa a je a yi irin wanda gayu ka haɗawa wanda after sallah har zuwa 3 days after sallah duka ana haɗawa. Su kuma in ka zo wannan taron, abubuwa da dama suna fitowa wanda mu mun sani, muna zuwa kuma mun ga yadda aka yi. Su da dama abu ne wanda ya kamata a ce an zo an zauna an yi raha, in sun samu ne, wani an daɗe ba haɗu ba. Wani tun shekaru, wasu kuma sun so su zo amma Allah bai yi ba.
Rayuwar bata kawo lokacin ba. So me ya kamata yan haɗu irin wannan taron a ce an gaisa, an ba yawwa, in akwai buƙatar taimako. So da dama ba za a ce an zama ɗaya ba. Akwai abokai wayanda suna buƙatar taimako sosai, wayanda cikin mu in Allah da ba za a rasa wani wanda zai taimake su ba. To ire-iren irin wayannan za a zauna ana yin shawarwari, to za a taimaki wannan, ko kuma makarantar da mun kai karatu, ya za a yi mu je mu tallafe ta? Tana da misali kila wasu na ƙasa gare mu suna ciki, kila ba mamaki mun yi karatu government school, kowa ya san cewa za a samu ƙarancin wurin zama, allo na rubutu da sauransu makamancin haka. To ya za a yi mu taimake kanmu mu gyara wannan, ƙirƙiri wani foundation wanda mu muka tunanin za mu iya, wanda ko ba mu nan za a ce su wane ne sun kai wanda kai na yi karatu ne daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wannan shi zai ƙara ma matasa damar cewa a'a, in na ƙara makaranta ina da wani rawa da zan iya takawa makarantar da na yi karatu, ya za yanzu in taimaka. So, amma mafi yawa za ki ga saɓanin haka. Abun yana komawa party ga sallah, za a zo a kira DJ, a yi rawa, a yi menene, a yi a gama, a yi hotuna. Wasu ma sun yi aure, amma haka za a haɗewa. Shi ne sa wasu da dama ba su barin matansu su tafi saboda ire-iren irin wannan. Amma da za a yi shi irin yadda abin ya kamata, a zauna a nemi wasu malamai, to da dama za a samu sauƙi. Kuma kasancewar irin wannan abin da aka yi shine yake kawo ɓatanci. In lokacin sallah yayi, za ki ga mafi yawa wasu ko an ce su je ba za su je ba. To ire-iren wannan ana haɗawa da bikin sallah ne, wanda kuma ana canja ma abun suna. Na biyu kuma akwai wani wanda ko ba misali taron makaranta ba, wanda ƙungiya ne ko kuma crew ko wani makamancin haka, sukan haɗa maza da mata, a ce za a zo a yi bikin sallah makamancin haka. So da dama wasu suna zuwa don ba ra'ayin kansu ba, samarin su ya kawo su. Saboda menene? Ke kina ganin cewa kina son shi ko kuma zai aure ki. A'a, to in baki yi wannan ba kin ka bi shi ko wani makamancin haka, zai je ya ga wata ko kuma ya ce ya fasa.
Kuma baki burge.
Kuma baki burge ba, kina so ki burge ne, kuma har gobe ba za ki burge ba, ko ba za ki samu abin da kika so ba. Saboda ita macen kirki, mace ta ƙwarai, wallahi har gobe ba za ta rasa mijin aure ba.
Sosai.
In dai kin ka natsu, wallahi za ki samu mijin aure. So ba dole sai kin yi wata shiririta ta sallah ko kin je wani wuri kina talla kanki ko baki tallace kanki ba, za ki samu mijin sallah miji. Ba wai dole sai kin tafi wani show ko wani taro ba, a'a, wucewa ma da kika anguwa wani zai yaba da hankalinki da natsuwarki, bai taɓa magana da ke ba, amma sai kina da hankali. Amma in kina zuwa ire-iren wannan, kin zama popular, kowa ya san ki. Yau a ce yau in wani ya aure wance, za a ce kai yarinyar ya aura wanda mun je wurin party kaza, mun je wuri kaza, mun je wuri kaza. To ire-iren haka ne yake da daɗi? Baya da daɗi. Wanda kowane matashi yana so ya samar ma iyayen yaren shi uwa ta gari. So bai so ya samu wata ɓata gari wanda za a ce kaza kaza. Akwai abin da ko kayi shi kana tunanin kamar ya tafi, wallahi yana bin ka baya. So da dama yana bin ka baya, daga baya kai za ka yi ka dawo kana da na sani ko kuma me yasa ka yi ka bar ma kanka wani bad record wanda bai da kyau. So kusan ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a ce mutane su kiyaye, musamman su mata, saboda abun ya yi azzara ga mata, saboda su suke da ƙananun tunani. Har gobe akwai maza waɗanda wasu ba su isa su ja su, akwai wanda suke da wannan ra'ayin. In na tashi ni zan yi, kamar ni in na tashi ni zan yi, ba wani wanda zai ce zai zo ya jawo ni. In kana abu ina da ra'ayin kaina.
Kana da ra'ayin
In muna tare da kai kana abu kana son dole sai ka burge mutane, to ni rayuwa ta bai zama dole sai na irin naka ba. So da dama to in kai haka za a samu kwanciyar hankali. Kuma ki sani ke mace ba sai kin fita kin je ki wancan yawon ba, an je ne kin yi rawa kin nuna cewa ke duk duniya baki da kunya ko kuma baki da tarbiyya, kin hito gidan marasa tarbiyya. Magwargwaro kuma ƙarshe dai kin ci amana iyayenki. Iyayenki suna ƙoƙari su ga sun baki tarbiyya, amma suna laɓewa. Za mu je gaisuwa wuri kaza, gidan ƙawa, in an je za a ce za a kwana. To ganin cewa ƙila ƙawar suna haka haɗe da ita koyaushe, za a ce to ai ba wani abu ba ne. Daga wannan lokacin wata za ta ja ta a je wurin party, a je a kwana ma. Haka irin waɗannan abubuwan ka faruwa. Ina gano cewa ke mai ra'ayi ce, kawai abun ne an tilasta ki an kawo ki. To akwai hanyoyin da inda kin ɗauki kanki kin kai kin kai Kin zama raƙumi da akala.
Ta zama raƙumi da akala.
In dai kin ka ɗauki kanki kin ka kai, to akwai hanyoyi da dama ma wanda ke kin ka kawo kanki, ba wani ya ɗauko ki ba. Akwai abubuwan da in an ga dama, misali kamar yadda kin kai magana, wasu ana sa musu ƙwaya, wasu kuma baccin ma zai zo ya ɗauke su misali. Abubuwa mara daɗi za su zo su faru. Haka yake da daɗi? Yana da kyau a kiyaye. Ba wai bikin sallah ba wai ana yin shi ba ne saboda a je a saba ma Allah.
Ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya.
Asali ƙasa Hausa mun sani cewa in an ka je an kai sallar Idi, bayan an gama kowa yana tashi ne a je family house, ka je ka gaishe da wannan, ka gaishe da wannan, ka gaishe da wannan. Lokacin da muna yara duk haka muke yi. Mu je, wanda yake da abun ba mu ya ba mu, wanda bai ba mu haka za mu hito mu tafi.
Gaskiya ne. To Malam Usman, abubuwan dai suna da yawa. Yanzu baya ga wannan, su kansu duk har yanzu dai muna kan ɓangaren matan, zaka ga yanayin shiga da kuma ɗinke-ɗinken da ake yi. Zaka ga wata ga kayan nan dai, amma kuma ba ta da maraba da bata sa ba. Wai duk dai a dai yanayi na bikin sallah. An ɗauki kwanaki 30 ana gudanar da ibada, rana ɗaya sai a ce to bari mu ƙara'i. Me za ka iya, ko in ce wani kira za ka yi ga su kansu 'yan mata da ma iyayen da ake suke gani ana irin wannan shige da fitan a gabansu, har ma da telolin da suke ɗinkawa?
Eh, wannan ba ƙarami ba ne. Ya kamata ki gane cewa shi wannan abin da kike yi baya burge mutane. Ƙarshe kina burge kanki ne. In kina yi ne saboda ki burge mutane, so mutane suna ganin ki matsayin wadda baki san abin da kike yi ba.
Baki waye ba.
Baki waye ba. Ana in kina son ki zama wayayya, to wallahi baki waye ba. In dai cire tsaraici ne, wallahi baki waye ba. Ƙarshen cire tsaraici shine akuya. To in kin kai wannan, wallahi baki da bambanci da akuya, dan ko ba ta sa haka take yawo. To ƙarshe kuma ya ta ƙare, wa take burgewa? Ba sai dai ta zo ta wuce ba. Wallahi ƙarshe haka za ta ƙare in dai baki ƙoƙari kin ka gyara ba. Sannan iyaye ya kamata su mai da hankalinsu su gane cewa menene ɗiyansu suke. Ita haihuwa amana ce Allah ya ba mutum, kuma amana ce wanda Allah zai taimake ka. Mu ba mu haihu ba, mu sani ba, amma mun san cewa haihuwa ibada, haihuwa amana ce wanda Allah yake ɗauka yana ba mutum. Ya kamata ki san cewa wani irin shiga da yake take, sannan wani irin abokai take tare da su, wani irin mutane take tare da su, in ta ita ina za ta je, wurin wa za ta je. Wannan duka haƙƙi ne na iyaye. Ba wai ki zama gaba gaɗi in aka ce mai ki ce to ko wani abu makamancin haka. Ki sani cewa ita da yake ci haihuwar ta kin kai, ba haihuwar ki ta yi ba. To dole ne ke za ki gaya mata, ki ba ta umarni ta ji. Akwai wanda da dama mafi yawa suka lalata yaransu da kansu, saboda akwai wanda su duk duniya suna son abin da yaran suka so. In suka ce kaza suka so, su kuma kaza su sai su ce eh lalle haka ne, kuma sun mance da cewa wannan kiwo ne Allah ya ba su. Allah zai tambaye su.
Yanga ta haifi uwar gijiyar take.
Kusan yanzu haka ne. Wasu ma ba su ma son a zo a gaya musu lahin yaran su, a ce haba haba wance, a ce da mutuncin ki da kimaki za a samu da yake tana irin wannan shiga, ai ba mutuncin ki ba ne. Za su ce a ki ƙyale ta ta yi, lokacin ta ne. To wani irin lokaci ƙwararre, wani irin lokaci ƙwararre. Sannan wani wuri teloli, to ba za mu ce ga lahin su ba, saboda kasuwanci suka yi. Ba za ka zo ka ce ga abin da kake so ba, kai kayanka ne, ra'ayinka ne, ka ce a'a shi ga wanda zai maka shi. Ina tunanin tela kamar bai da wani ra'ayi kan dole ga ɗinkin da zai mamaci, amma ba mamaki kila akwai shawarwari, wata kwastoman ka ce. So dama za ki ga in an kawo ɗinki sai a gaya mata a'a ba ke za a miki wannan ɗinki, aikin girma yanzu ba kalan nake ba ne, ai na yara ne.
Ya ɗan kashe mata gwiwa.
Wai ɗan kashe mata jiki. In ta ce a'a babu ruwa na ka mini dai, yau da gobe in kana gyara mata ko kana gaya mata, za ta gano cewa abin da kake gaya mata gaskiya kake gaya mata, ba wai kai kawai burin ka a baka kuɗin ka ɗauka ba. Saboda yanda ya ta je ta kawo maka ko ta baka kuɗi, ba za ka yi ɗinka mata irin wannan ba. Amma yan akwai shawarwari wanda ko baka yi mutum ba, ko girman mutum, in kana ƙarami za ka iya bashi. Yau da gobe cewa tun yana gano cewa kamar kana shiga rayuwar shi, zai gano cewa kana gaya mashi abubuwa na gaskiya masu daɗi, wanda misali ko bayan baka nan ko da lokaci ya ƙure, mutum zai gano cewa eh lallai ka gaya mashi gaskiya.
To masu kallon mu, shirin zauren matasa kuke kallo a daidai wannan lokaci wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin da Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya ɗora, a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin, kuma gaskiya bikin nan Ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa. A kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne da babban baƙonmu inda yake yi mana tsokaci game da jan kunne dangane da irin yadda ya kamata a ce matasa sun kiyaye, musamman 'ya'ya mata, an tsare mutunci a yayin da ake gudanar da shagulgulan bikin sallah. Malam Usman, mun karkace ɓangaren mata, to yanzu ya kamata a ce su ma mazan mun taɓo su, musamman ma abin da ya shafi wannan askin da zaka ga matasa suna yi. Askin wasu zaka ga ko 'yan bal suke kwaikwaya ko wani abu ne makamancin haka, Allahu ya Allahu. Sai ka ga mutum ya yi aski kamar bayan kada. Nan an aske, nan an aske, tsakiya kuma da gashi. To ai bayan kada ne, tunda zaka ga kada tsakiya zaka ga kamar wani ƙaya ne ko a tsakiyanta.
Haka ne gaskiya.
Yawwa, ko kuma ka ga shiga an mutum ya matse kamar ya sa famfas. Ya ɗauki ƙaton takalmi ya saka. Yanayi dai a takure dai, shiga dai babu tsari, babu ma'ana. Wani kira za ka yi da dangane da su matasan wajen ganin cewa an kiyaye, an raya al'adu, musamman al'adunmu na Malam Bahaushe?
So kira na ga matasa shine sani cewa wannan ɗinki da suka yi ko kuma aski da suka yi, wannan ba ɗabi'a su bace.
Gaskiya.
Ɗabi'a sun ɗauko wata ɗabi'a ce ta banza kuma ta mutanen banza.
Ba uwar ɗabi'a.
Dan ba mutumin kirki ba ne ba su da dama. Misali zaka ga mutumin kirki, ba wai mutumin kirki ba, shi mutumin kirki a zuciya ne. Amma mafi yawa mutane wayanda zaka ga suna wannan aski, mafi yawa wasu ba su da wanda za su faɗa musu gaskiya, ko kuma ba su da wasu wayanda za su hana su. Mafi yawa wasu suna yi ne illa ɗan bol ne, illa sana'a su ce ta ba su yanayin yadda za su yi. Amma mafi yawa yanzu ka ɗauki irin wannan askin na banza ka zo ka samu kanka, kai kanka akwai wurin da ya an ce ka je, wallahi ba za ka je ba hula ba.
Sosai sosai.
Kai kanka za ka ji kunya, za ka tsaro. To menene sannan menene fa'idar wannan askin shi kanshi? In ka yi shi ne za ka burge wani ne, ko kuma za ka je wani ya baka kuɗi ne, ko kuma tun da haka irin wannan askin yau akwai wanda an ka taɓa ce ma shine shugaba wanda ya fi kowa yin askin banza. In shine shugaba mai wani irin award an ka taɓa bashi kan wannan? Ba a taɓa bashi ba. To ya kamata ka gane cewa wannan ba aski ba ne kuma ba ɗabi'a ba ce. Masu kame jiki kuma daga wani ya ɗaɗɗame jikin shi ya yi menene, to ban sani ba ne ka burgewa ne.
Ka ga wando a tattare, shi ba kwata ba, shi ba gajeren wando.
Ko menene ko kuma duk gayan ne. To ba mu sani ba, shi wannan ya ɗauko wace al'ada ne. Duka ba al'adar malam Bahaushe ba ne. Abin da an ka san ka gada ka ba al'adar ka duk inda ka shiga a gane cewa kai Bahaushe ne, ba sai an fara kwankwanto kai wani yare ba ne mafi yawa.
Sosai.
So da dama wasu ma za ki ga kila suna tafiya yanzu misali, Allah ya tsare, mutum ya je da wannan askin ya sa wando ya ɗaɗɗame jikin shi ta ko'ina, ka je can wuraren gudu ka ya zani.
An yi haka ma ya fi so nawa.
To ya fi so nawa.
Ya faru.
A zo a duba babu wani alama wanda za a gane ce kai musulmi.
Gaskiya ne.
Haka za a ɗauke ka ka je kwandon sha.
Sosai.
To menene riba ka in ka samu manyan kayan? Wannan al'ada ka ce duk inda an ka ganka ba mu ganin ma wani ya maka yaren Igbo ko kuma ya maka turanci misali, da yaren kan dan wanka ne Bahaushe zai fara ce ma salamu alaikum, Allah yana neman wurin kaza. Sakamakon wani da ya gane ka zai fara ce ma ayin gura sunan sa yana neman wani wuri, ƙarshe kuma ko zuwan kashe ka baka sani ba, sai ka mashi Hausa sannan zai gane cewa kai Bahaushe ne. Ka baro al'adar ka sannan kuma kana kashe al'adar ka. To wannan ba abu ba ne mai kyau gaskiya. Ban tunanin cewa abu ne mai kyau wanda babu wani babban mutum wanda yake ƙasa ga malamin addini ko wani mai kuɗi wanda za ka ga yana irin wannan aski ko kuma yana ɗaɗɗame jiki. To tun nan za ka gano cewa wannan ba abun kirki ba ne.
Ba ɗabi'a
Dan da abun kirki ne, ba ɗabi'a ne mai kyau. Wallahi wasu ma wayanda haka tunanin Shugabanni su za ka ga sun fara saboda kai kwaikwaya.
Musamman shugabanni.
To ba abu ba ne mai kyau. Ya kamata kuma a dinga tsawatawa, musamman wanda suke da wanda za su tsawata musu. Ya kamata a dinga tsawatawa, ko gada ka yi tunanin sai ka isa ga mutum za ka tsawata mashi. In kana tare da shi ana zaman mutunci, zaman girma, ya kamata ka gaya mashi ce wannan ai ba abu ba ne mai kyau. Ba ka tunanin girma za ka, in ka girma za ka iya kuma za ka iya shiga gidan surukinka haka da wannan gashin, ko kuma kana son ƙaninka wanda yake ƙasanka ya maka to ya yi irin wannan ka hana shi ya ƙi. Kin ga duka kila ana gaya ma za ka ji daɗi. Musamman ni gaskiya ko.
Ba haɗa komai da kai ba, in ka zo ka gaya min gaskiya irin yadda ya kamata, habawa ne bai kamata ba, ai abin da kake yi bai ba ɗabi'a ba ce mai kyau. In ce ma na gode sosai, in ma ban bari ba wannan lokacin, ina da yaƙinin cewa in na ganka ba zan yi irin wannan ba sai ka wuce. So kaɗan kaɗan in Allah ya yarda za a daina gaba ɗaya insha Allah.
To mun zo yanayi ko in ce gaɓa na kafofin sada zumunta, inda za ka ga yanzu duniya ce a tafin hannunka. Kana zaune za ka iya isar da saƙo har bangon duniya.
Sosai.
Kana zaune a cikin ɗaki ba tare da ka fita ba. Kuma a wannan yanayi na bukukuwan sallah za ka ga misali wanda suka yi shura a fannin su kafofin sada zumunta irin su Facebook ɗin nan, TikTok, Instagram da sauransu. In sallah ta zo za ka ga ana ɗauke-ɗauken hotuna, ka ga mutum yana tiƙar rawa. Mace ce za ka ga ta zo tana tiƙar rawa tana tura hoto duk dai salo na barka da sallah. Ko ka ga ta zo ta shiga cikin mazan da a addinance ma bai dace a ce ta yi mu'amala su ba, tana tiƙar rawa wani ana happy sallah da sauran abubuwa makamantan haka. Wani irin jan kunne za ka yi wa su kansu wa'innan matasan da suke irin wannan badakala a kafofin sada zumunta?
To kusan dai yanzu za a ce duk abubuwan nan da muka lissafa ko muka magana kansu, kafar sada zumunci tana da gudunmuwa wanda ta ba da game da haka.
Sosai.
Saboda duk kusan za a ce ma abun nan ɗin sada zumunci shine mafi yawa ma wani taron da zaki ga an haɗa, wani ma bai san wani ba. Wani ƙarshe zai ga kawai an sani wane zai zo, wane zai zo. Sai ki ga ya yi ƙoƙari, ni ma bari in je gara a bani labari.
Ni ma bari na je.
Kusan ne in ka je sai ka yi tunani in ka dawo me ribar ka kan abun.
Haka ne.
Sannan su matan da suke fita suna irin wannan barka da sallah ko wani makamancin haka, ki sani cewa fa za ki zama uwa. In kin zama uwa, wannan abun fa ba wai ya tafi ba ne gaba ɗaya. Wallahi zai ci gaba da dawowa ne. Sai an yi lokacin da shekaru akai akai, ka duba ka gani cewa ka fita ka gani a ce maka an ga ai mahaifiyarka tana rawa lokaci kaza tana kaza, mutum ya fashe da kuka ya dawo.
Shekaru aru aru yana nan. Tana tiƙar rawa. Gaskiya.
To menene abun jin daɗi haka? Za ki bar mu bayan ki babu guda in kina ganin ke kin yi ba wani abu ba ne, ya kamata ki ma kanki karatu ta nutsu.
Kuma akwai yanayin da ke kanki in kin yi akwai ranar da na sani, an ce akwai ranar ƙin dillanci.
Akwai ranar da na sani. In kina tunanin cewa ƙila in kin sa account ne ko account ɗin za ki goge account ɗin ko ki goge, wallahi in kin goge bai fita ba, yana nan ne. Sannan ƙila misali ba account ɗaya ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, haka za ki ta yi. Wani in kin goge yana nan ga wayar shi.
Sosai.
Akwai mutanen da ka ajiye abu document cikin wayar sama da shekara 10 yana ba su goge ba.
Sosai.
To kuma duk wanda ya gani zai yi Allah wadai. Ya kamata ita kafar sada zumunci mu rinƙa amfani da ita wurin yaɗa alkhairi. Wanda ko ba komai in ka yaɗa alkhairi za ka samu ladan wannan alkhairin da ka yaɗa. Ba wai abin sharri ba wanda kowa zai ta Allah wadai da kai.
Musamman saboda halin rayuwa.
Akwai mutane da dama sun aikata alkhairi kusan kafafen sada zumunta, kuma har gobe an gani Allah zai kai musu lada. Wasu kuma suna nan suna yi wanda ko kashi ba zai ci ba. In ka gani za ka yi baƙin ciki ma a ce wannan ƴar uwarka ce, ya za ka ci? Za ka yi baƙin ciki da dana sani menene za ka haɗa zuri'a da wani. To kai kenan da kake ɗan uwanta, ya za a yi a ce yaranta? To kaga ya kamata duk irin wannan mu ƙaurace mashi, mu maida kafar sada zumunta wurin yaɗa alkhairi ba wurin yaɗa batsala ba ko sharri.
To Malam Usman, a dangane da yawon sallar, tunda dai kusan shine ƙashin bayan maudu'in namu da muke tattaunawa a kai. Za ka ga wasu matan takanas ta Kano, da zarar an ce maka yamma ta yi za a shirya a fita a fara zagaye tituna, wai a salo na barka da sallah. To a wannan lokacin kowane mutum idan ya gansu zai ga kamar irin an fito ne a tallata kai, an zo tallata haja, to bari shi ma ya zo ya taya.
Suna talla
Shin me za ka iya tofawa akan wannan? Za ka ga mata kamar an sako tattabaru. In yamma ta haka za ka ga su fi kala kala ga su nan akan titi.
Ita mace abin da ya kamata ta sani cewa tara samari fa, ko ki je nan ki saurayi ko ki je nan ki saurayi, ba aji ba ne, sannan ba class ba ne, ba burgewa ba ne. Saboda in kika bincika kasuwa ma abu mai sauƙi shine kowa zai je ta samu. So amma in kinka tsare mutuncin ki, mutum ma shi ya in ya san cewa bai da mutunci ba zai kawo kanshi. Amma su kuma wasu duk duniya ya za a yi ta zo ma tana ba da labari, na yi soyayya da wani, na yi soyayya da abokin shi, na yi soyayya da, to duka suna yi ne saboda burgewa. Sannan ko menene ribar ki ce wai kin yi soyayya da wani, kin yi soyayya da wani? Haka wani zai ce ai ni ma na yi soyayya da ita, na yi soyayya da ita, ai yarinyar nan lashimoni ce. Da ka je malam kai ma, da ka je kai ma ka je ka samu abin da ka samu ka wuce.
Shikenan kin zama haja, kin zama bola, kin watsar da kanki ga banza, baki da wani mutunci, baki da wani daraja. To menene ki zo kina tallar kanki, kuma ƙarshe ma ki zo kina tallar kanki ga hanya, mutane suna ganin ki sama sama.
Wanda ya isa da wanda bai isa ba ya taya.
Wanda ya isa da wanda bai isa ba duka za a zo a taya. Ƙarshe kenan ne ki ƙare haka nan ne, duk samarin da kika gani yau mai Land Rover, mai G-Wagon, mai wani mota duka ya zo. Sai an waye gari mai mashin ma babu. In kina ganin kyau ne, kyau zai ƙare. Amma in kina da kyan hali ko ba ki da kyau, Allah ba zai rasa miki miji ba. Wanda ya kamata mata su gane kenan, ba abu ba ne mai kyau. Su ma maza duk da sun san cewa mun sani, sun sani akwai abubuwan da bai kamata misali ana yin su ba, saboda kai ba za ka ji daɗin yin amma ya uwarka ba. Sai ya kamata kai ma ka kiyaye ma ɗan wani mutuncin shi kamin taka. In uwarka ce, ka tuna ga cewa kai ma za ka yi aure, in ka yi auren nan za ka haihu. To menene riba ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan? To menene riba ka? Wa ana cewa a cire kwarkwatar ido, zai ƙara kwarkwatar ido shine, amma ba cire kwarkwatar ido ba ne. So duka dai maza da mata mu ji tsoron Allah, mu gane cewa abin da muka yi ba daidai ba ne. Inda muna yi saboda rashin sani misali, yanzu ya kamata, ko kuma kurciya, ya kamata a ce yanzu muna da hankali, wani abu mun daina, muna girma muna ƙara hankali. Shekara 5 ba haka muke ba, shekara 2 ba haka muke ba, hankalin jiya da na yau ba ɗaya ba ne. To ya kamata wasu abubuwa mu rinka ƙaurace musu, mu gane cewa mu ma za mu zama manyan mutane in Allah ya yarda. To bai kamata wasu abubuwa a ce ana ta samun mu da irin su ba, wanda ƙarshe za su dawo mana da na sani da nadama, tunda ba su da daɗi.
To a taƙaice Malam Usman, wani kira za ka yi da shi ga su kansu iyaye da malamai da duk wani dai mai faɗa a ji, musamman ma a cikin unguwanni, wanda za su iya amfani da dabaru wajen kira da kuma jan kunne ga su matasan da suke giftawa a tsakaninsu?
So kiran da zan yi na ɗaya dai, zan fara kira ga iyaye, kamar maganar da ni, iyaye su sani amana ce wadda Allah ya ba su, kuma Allah zai tambaye su. So haƙƙin iyaye ne su san cewa ina yaran su za su je, sannan wurin wa za su je, su ringa bin bayan su, ba su sake su haka nan ne ba. Ya kamata ki san da wa kike mu'amala, ɗiyarki da wace ƙawa take mu'amala. Su da dama wasu sukan lalace ba don su mutanen banza ba ne, saboda muggan abokai. So ya kamata ki san cewa ɗiyanki da wani irin abokai suka mu'amala da su. Ya kamata in mara kyau ne ki ce a'a, wance ai abokai wannan bai da kyau, wannan mai kyau ne ai, ba dole sai da bugu ba ko faɗa ko zagi, duka wannan bai shirya. Wallahi ka gaya mutum magana mai daɗi ma ya fi daɗi. Su da dama ni na sani, ni na san daɗin magana mai daɗi shine Na san tasirin kalami, saboda tashi na gida na yi rashin ji sosai, wallahi na rashin ji sosai.
Tasirin kalami.
To na sha duka hannun na sosai, amma akwai yayana wanda wallahi duk abin da nake ba zai doke ni ba. Zai kira ni zai ce, "Usman, wannan abin da aka yi girma za ka yi, kana son kai ma in ka girma in ka su maka ko wani abu makamancin haka." Sai in ɗauki magana kamar banza sai in wuce. Sai da an kai lokacin da in na gan shi bai kuma har yanzu na yi ganin
Kuma kana jin kunya sai yana ma kwarjini.
Ina jin kunyar sai yana min kwarjini. Su kuma sauran na san cewa da zarar na yi abu bugu ne kawai, da zarar an yi duka shi kenan ne.
Sai ka ce
Sai da an kai waye gari shi na yi jin kunyar shi da kowa, saboda har gobe tsakanina da shi magana mai daɗi ne. So in ka gaya magana mutum mai daɗi, ko ba komai zai ji daɗi sosai, kuma zai gane cewa eh lallai ka gaya mashi magana mai daɗi. Ba dole ko ɗan ɗanka ne ba sai ka zage shi ba, don zagi bai sa mutum ya gyaru, ko kuma wani makaman ko duka, duka bai sa mutum ya gyaru. Amma ni na yarda da cewa kalami mai daɗi zai iya gyara mutum insha Allah.
Sosai, kuma akwai matakin ma da dukan ma mutum ya wuce duka.
To mutum ya wuce duka, kuma haka zaka ce ka doke shi, in ma in ka doki mutum minti nawa ne, in tambo ne kwana nawa ne, duka kan babu irin wanda misali ba mu sha ba. Amma yanzu duka ina abun yake, duka mun dawo mun nutsu, mun gane cewa wannan mai kyau ne, wannan ba mai kyau ba ne. Haka rayuwar take. Su ma wayanda kai su tuna cewa kila za su zo wannan matsayin in suna yi ne da cewa kila injirewa ne ko wani abu makamancin haka, su gane cewa sai an yi lokacin da wallahi ko an ce su yi ba za su yi.
Ai lokaci. To muna matuƙar godiya Malam Usman da aka ba mu lokuta ka masu matuƙar muhimmanci ka ziyarci wannan zaure namu na matasa.
Ina godiya
Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya kuma a yi shagulgulan sallah lafiya.
Na gode sosai.
To masu kallon mu, duka duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na zauren matasa na wannan lokaci. A madadin babban bakon namu da kuma kafatanin abokanan aiki daga sashen wato shirye-shirye da ita kanta hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka.
Ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Mu huta lafiya.